Bai shafe ka ba, bai dangantake ka ba, ba za ka gaya musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Yanzu mu ma da a ce an ba mu damar cewa idan muka kama ɓarawo ko ɗan bindiga mu kashe, kana tunanin Arewa za ta kai war haka? Arewa za ta wargaje kamar da ta wargajewar haka? Za a ci gaba da kashe-kashe da kame-kame da kidnapping ɗin 'yan uwanmu muna ji muna gani? Duk ba shigowar gwamnatin ba ne da ƙaryar cewa wai a kai an kama a ba hankali, ka kama mai bindiga ka rabu da shi. Abinda Ibro ya yi daidai ne. Duk inda kuka kama ɓarawo, ko kama ɗan bindiga, ko kama ɓarawon shanu, ku kashe shi. In ya samu dama shi ma kashe ku zai. Kar ma ku zo ku kawo hukuma. A hakan za a ji tsoro.
To fa, da zafi zafinta, kai da gani ko ba a gaya maka ba ka san Ali Suwaga ya ɗauki zafi. To da farko za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. A idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu kawo muku update masu zafi-zafi daga ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga. Inda da farko za mu fara muku da wani update da yake trending a social media. Abin da ya faru wato a nan Najeriya, wanda wata malamar makaranta ta sa niƙabi ta je tana tambayan wasu yara wani guri da aka kwatanta mata tana son ta je, inda wayannan yaran suka fara ihun cewa wai ga ɓarauniyar yara, abu kamar wasa. Shi kenan mutanen gari suka yi far mata, inda da ƙyar aka samu aka miƙa ta gurin wato iko jami'an tsaro kenan, wanda da ƙarshe jami'an tsaro suka ɗauko ta suka ba wa mutanen gari ita, suka kashe ta har suka ƙone ta. Wanda wannan abu shi ne ke trending a social media, duba da cewa daga ƙarshe an gano cewa wannan mata fa malamar makaranta ce kuma ba ta da laifin komai, ba wai ɓarauniyar yara ba ne. Inda kafin a kashe ta ma ta yi ƙoƙari wajen fahimtar da mutane ƙwarai hakan, amma mutanenmu saboda su 'yan daɗi duka 'yan daɗi kisa, haka nan suka ga bayanta. Inda gashin zabu ya riga ya kwaciɓe, an yi ɓarnar da ba za ta taɓa gyaruwa ba. To wannan dalilin yasa aka samu wani daga cikin 'yan TikTok matasa yake ƙoƙarin jan hankalin mutane cewa kamar yadda a Nijar aka samu wato ɗaya daga cikin manyan jami'ai, shine Kanal Ibro, ko kuma in ce General Ibro, tun da yanzu ya samu muƙamin General, yake magana idan an kama 'yan ta'adda a ɗauki matakin kisa a kansu. Duk da dai daga baya yadda mutane suka fassara maganar nashi, ya zo ya ƙara yin bayanin cewa ba fa 'yan ta'adda da ake tunanin wai ɓarawon waya ko ɗan ɓarawon akuya haka na gida ba, a'a, manyan ɓarayi ake nufi, kamar irin waɗanda suka shigo misali suka kawo irin farmaki wa ita ƙasar Nijar ɓangaren airport da sauransu ɗin nan. To akan wannan ne shi wannan matashi ɗan TikTok ya zo yana maganan cewa ɗaukan doka a hannu abu ne wanda zai iya jawo matsala, da haka ya kamata shi ma kamar General Ibro abin da ya faɗa ɗin nan a baya, to ya warware wannan maganan da dai sauran wasu maganganu, wanda idan kuka bi mu cikin wannan bidiyon za ku ga yadda Ali Suwaga ya ɗauki zafi yake ce masa ai Nijar ba Najeriya ba ne, kuma tsarin kaza kaza da sauransu. Za ku ga irin zazzafan martanin da Ali Suwaga ya yi akan wannan al'amari zuwa ga wannan ɗan TikTok ɗin. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, har ila muna ɗauke da wani zazzafan rahoto akan abin da yake faruwa da Sultan. Waye Sultan? Ɗaya daga cikin masu fassara fina-finan Hausa zuwa Indiya, inda kusan a halin yanzu dai a Afirka nan ƙasashen da suke jin Hausa kuma a masu fassaran wato fim ɗin Indiya zuwa Hausa, to za ka samu Sultan idan bai zama na farko-farko wanda suke yawan fassara fina-finan ba, to za ka samu ya zo a ziri na biyu, inda ma ba ma tunanin dai akwai wanda suka fi shi, wato suka fi kamfanin shi fassara, wato yawan fassara ba daɗin fassara ba, yawan fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa. To wannan Sultan ɗin, kamar yadda kowa sani, ɗaya daga cikin manyan jaruman fim na Hausa, wato na Kannywood da suke Najeriya, inda ya yi ƙoƙarin gina wani gida a jihar Kano domin ƙayata ma'amalansu da ya shafi harkan fina-finai, wanda aka samu wasu daga cikin 'yan anguwansu suke ƙoƙarin yi masa hasada za a kira shi ko kuma menene.
Suka yi ta kawo cece kuce a kai, wanda shi ma Ali Suwaga ya ɗauki zafi akan wannan kai. Idan muka ce sai mun gaya muku irin update da muke ɗauke da shi, to update ɗin suna da yawa. Ku dai kawai ku bi mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin irin abin da muka zo muku da shi. Sannan kuma akwai wasu bayanai da muka kawo muku a kamar da Nijar na ci gaba da Burkina Faso ma kai. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon dai gaba ɗaya domin ji da gani. Kai dai kawai ku danna mana liking kuma da sharing. Mun gode.
An kama ɓarawo. Na ce ina General Ibro na Jamhuriyar Nijar da ya ce idan an kama ɓarawo a kashe shi. So ga wasu matasa daga nan tarayyar Najeriya sun kama wata baiwar Allah inda aka yi mata sharrin sata wato yara, tana hannun hukuma ma aka miƙa ta, aka kashe ta, aka yi mata wato kisan gilla a amanar su ba. Don haka ina kira a ja hankalin shi Janar Ibro ya gaggabta fitowa ya janye kalamansa da yake wanda za su iya cutar da Jamhuriyar Nijar. Wannan kalaman.
Kai ji mana, in za ka yi tsalle-tsallen ka iya arewacin Najeriya, ka tsaya ka yi tsalle-tsallen ka nan. Ka daina haɗa Nijar da Najeriya, mu gaya maka gaskiya. Ka fito kana cewa wai ka kana gargaɗar Manjo Ibro ya fito ya janye kalamansa akan maganar da ya akan kisan barayi idan aka sama. To me amfanin su? Me amfanin su? An gaya maka Nijar din irin Najeriya ne? Idan za ka tsaya ka yi surutun ka da kai mutane ƙara da wasu abubuwan ka da kake dagewa akan arewacin Najeriya, muna kallon ka kana burge mu, kana yin daidai. Amma abin da ya tsallaka Nijar, ka san me kake faɗa. Ka san me kake faɗa. Mutanen nan sun fi ka hankali, kuma sun fi ka sanin ƙasarsu, kuma sun fi ka sanin hankalin 'yan ƙasarsu. Duk da kuna raina 'yan Nijar, kuna ganin cewa kamar ba su da hankali ba, a wannan kadiyar kaɗai wannan ya nuna cewa sun linka 'yan Najeriya hankali. Har kai ne zaka fito ka dinga cewa wai kana ba manjo shugaban sojoji ga baki ɗaya, har ka fito ka ce wai kana gargaɗin shi a daina. An gaya maka shi ne irin su ne. Nan shekaran jiya jiya da 'yan ta'adda suka kai hari airport ɗin jirgi na Yamai. Kana tunanin cewa inda a Najeriya ne, na rantse da girman Allah, duk mutanen garin nan guduwa za su yi. Amma saboda talakawan suna da dakewa da zuciya ta kare ƙasa da kuma sadautaka akan ƙasa, haka suka yi fito na fito da 'yan ta'addan da suka kai hari airport ɗin Nijar, airport ɗin Yamai, wanda kafin sojojin su zo ma already sun kashe wasu, sun kama wasu. Marasa bindiga ne suka kama masu bindiga a hannu. Ka zo kana ta haɗa mutane irin waɗannan mutanen da kuma irin mutanenmu na Najeriya wanda suna jin harbi guda ɗaya, gari ga baki ɗaya za a shigo a gargaɗa mutane. Ka san maganar da za ka yi. Idan za ka tsaya ka yi ta haukanka a Najeriya, tsakanin Najeriya da Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, ka je ka yi ta yi, amma kar ka sake ka ce za ka shiga abin da ya shafi Nijar. Babu ruwanka, bai shafe ka ba, bai dangantake ka ba, ba za ka gaya musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Yanzu mu ma da a ce an ba mu damar cewa idan muka kama ɓarawo ko ɗan bindiga mu kashe, kana tunanin arewa za ta kai war haka? Arewa za ta wargaje kamar da ta wargajewar haka? Za a ci gaba da kashe-kashe da kame-kame da kidnapping ɗin 'yan uwanmu, muna ji muna gani. Duk ba shigowar gwamnatin ba ne da ƙaryan cewa wai a kai an kama a ba hankali, ka kama mai bindiga ka rabu da shi. Abinda Ibro ya yi daidai ne. Duk inda kuka kama ɓarawo, ko kama ɗan bindiga, ko kama ɓarawon shanu, ku kashe shi. In ya samu dama shi ma kashe ku zai, kar ma ku zo ku kawo hukuma. A hakan za a ji tsoron shiga duka. Amma ka zo kana wani maganar, ka zo kana maganar cewa wai gashi nan yanzu ya faru a Najeriya an kashe. Ta yaya za ka haɗa dabbobi wanda ba sa bincike, wanda suna ji ba ma abin takaici bane ma ku kawo mace ku kashe? Ai abin takaici ne ku kawo mace ma ku kashe. Ka zo kana haɗa su da wanda kishin ƴan ƙasar su ba. Yau ko ɗan Nijar ne aka kama ɓarawo, gaya ma gaskiya, na rantse da Allah kafin su kashe shi sun tabbatar. In kuma suka kashe shi, to ka tabbatar da cewa ɓarawon ne. Ka zo ka haɗa mutanen da suka yi fito na fito da 'yan ta'adda, har ka zo kana wani magana sun ce za su kai Faransa. Ka taɓa ganin makaho ya ce ayi wasan jifa ba tare da ya riƙe dutse ba? Wai sun ce za su yaƙi Faransa, saboda haka su daina yaƙar Faransa. Kana wani magana na dabbanci na rashin hankali ba. Ka taɓa ganin ɓara'an makaho ya ce bi wasan jifa ba tare da ya riƙe dungur ba? To idan ka ji Nijar ta ce za ta yi abu, akwai abin da ta taka. Idan ba ta taka ba, ƙarya ne wani uwa ta fito ta yi bayani. Ita Faransa wani abu ne ko kuma me ta kore ta a cikin ƙasar ta ma? Ka zo kana cewa wai gashi tun da aka ce an kawo hari, an kawo hari Yamai, da aka kawo hari Yamai sun ci nasara ko kuma su aka samu nasara a kansu? Da Allah ka san abubuwan da kake faɗa, ka san ko me kake faɗa. Da Allah muna bin ka, muna sauraron ka, kana ta tsalle tsallen ka, ka kai wannan ƙara, ka dafa, ka kafa wannan, ka kafa wannan, ka tsaya iya arewacin Najeriya ko kudanci kar ka shiga, dan sun fi ƙarfin ka. A nan zaka arewacin Najeriya, a nan zaka yi ta shirman ka, ta kwabar ka, mi ta binka. Amma abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne. Abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne. Ku yi haƙuri, yau na shigo layin da ba nawa ba ne.
Amma gaskiya ce idan ta zo dole sai mun faɗe ta, kuma dole sai mun yi magana a kanta. Kwana biyu nan naga an nuno wani gida wanda Sultan wannan dan shirin Hausan ya je ya gina shi a Ɗaurai, wanda na hango wasu mutane suna cewa wai ba su yadda da wannan gidan ba, gidan house ake ce mai ko house scheme ake cewa, ban sani ba. Ana so dai a tilasta bawan Allah nan a rushe masa gidansa ko kuma a ƙwace masa gidansa da sunan wai lalata tarbiya. To wata tarbiya ce? Ni na rasa gane mutanen Kano, na rasa gane wasu daga cikin mutanen Kano. Yanzu wata tarbiya ce ta rage a arewacin Najeriya? Wace tarbiya ce kuke tunanin cewa ta rage a wajen wani arewacin? Ai tarbiya ɗaya kawai, ka tsare gidanka, ka tsare yaranka, ka kula da sa idon yaranka. Amma baka isa ka ce wai za a kawo wani abun da zai lalata tarbiyyar ƴaƴanka ba ko kuma tarbiyyar mutanen anguwarka ba. Me ya rage a Kano? Mutanen da suke daga fantu a tsakiyar layi, mutanen da suke da ƴan ta'adda, mutanen da suke da ƴan daba bila adadin. Yanzu iskanci har ma akwai a arewacin Najeriya, akwai inda za a ce wai saboda tsaro ko kuma saboda kana lalata tarbiyya. Akwai wani abun da ya rage a arewacin Najeriya na tarbiyya? Malam, idan za ku fito ku faɗa kanku gaskiya, ku gaya kanku gaskiya. Hassada ce da bakin ciki da kuma kyashi. Bawan Allah ya je ya gidajen shi wanda za su je a dinga kama haya ana yin shirin fim. Duk da dai ban ce wai abu ne mai kyau ba, ina goyon bayan su, ba haka bane ba. Ita idan gaskiya ta zo ta fito a faɗe ta, a faɗe ta ko akan waye ne. Idan za ku rabu da bawan Allah ci gaba da harkar kasuwancin sa, ku rabu da bawan Allah. In kuma hassada da bakin ciki ne yasa za ku nuna masa kai tsaye, ku nuna masa. Me mutum ya je ya kashe kuɗin shi, ku zo kuna ta ihun cewa wai lalata tarbiya. Wace tarbiya ta rage a arewacin Najeriya? Kai yanzu kai kana da yakinin cewa kannanka da 'ya'yanka ba sa bin maza? Kana da yakinin cewa matarka ba ta zina? Bayan zina da ta zama ruwan dare, iskancin ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya, a shugabanni da talauci da komai ya riga ya lalata muku 'yan matan ku, ya lalata muku matan auren ku, ya lalata muku 'yan daban ku, ya samarin ku, ko ina ya riga ya tabarbare saboda zunzurutun bakin ciki da hasada da kyashi. Ku fito kuna cewa wai ku ba ku yadda ba saboda kun ga ya kera gida, gida mai sunan gida, wai da sunan tarbiya. To ku je ku rufe Sabon Gari in kun isa. Ku je ku rufe Sabon Gari. Yanzu kwanan nan muka je muka tadda yan mata ne, zunzurutun iskanci ma fa, yan mata ne suke zuwa Kano din su kama gidaje masu zaman kansu, har ma su je su kashe wani. Kwanan nan aka je aka kashe wani da matarsa da yayansa guda biyu, kuma a cikin Kano ne. Na rantsa da Allah, yanzu idan zaka je ka duba baya bayan garin Kano, irin su Shekara, irin wannan dai anguyoyin na baya baya, irin baya bayan hudur ɗin nan, na rantsa da Allah duk wani gida da ka je ka samu, gida ne masu zaman kansu. Gida ne masu zaman kansu. Kuma idan yarka ta ga dama za ta iya zuwa wannan gidan ta yi rayuwa, ta je ta dawo a cikin gida. Har kana wani magana tarbiyya ku? Idan kun ce hasada da bakin ciki ne kuka sa wa bawan Allah, kuka sa masa saboda me? Saboda kun gan shi Allah ya ɗaukaka shi, za ku rusa gidansa, ku je ku rusa. Shi kuma ya ce idan kuna buƙata ku saya gidan ku maida masa kuɗinsa, zai je nemi wani anguwa yayi. Amma kun ki, ku dai a lalle ilalla so kuke ku sashi asara. To da Allah muna kira da gwamnatin Kano da kuma hukumar tatis fina-finai, idan mutanen nan da suke sai su maida masa kuɗin sa, in ya so su maida gidan masallaci ko kuma su maida su wani gurin. In kuma ba haka bane, babu dalilin da za a rushe masa gidansa bayan ya kawo zaɓin cewa ku sayi gidan. Babu dalilin da za a ce gidan bai dace ba. Har akwai wani maganar dacewa da rashin dacewa a arewacin Najeriya a cikin masifar da ake ciki yanzu? Kawai ku da ku ce hasada ku da bakin cikin ku ta fito. Akwai wani magana ba ta tarbiya da wani tarbiya ne yanzu a arewacin Najeriya? Ba sai dai kawai ka kalli mutane ba. Gashi nan muna kallo, matan auren ne suke iskanci, matan auren ne, yan matan ne suke abin da suka ga dama, samari sun zama yan daba, kashe mutane ake da kisa ake yi a duk lokacin da aka dama. Sai mutum kawai ya ebo hasadarsa, ya ebo bakin cikinsa, ya zo ya nuna mana dogon gemu. Mu ba mu yadda ba, mu tarbiya za a bata. Tarbiya kuma a ina? Arewacin Najeriya? Da Allah ku san me. Wato jama'a, ƙasar mamaya ce ta fito ta wani bayani, in ce Netanyahu da shi da makarraban gwamnatinsa na ƙasar mamaya gabaki ɗaya, inda suka fito suka yi wani furuci, suka ce za su fara dogara da kansu wajen ƙera makamansu da kuma ƙera jiragen yaƙin su da kuma ƙera duk wani abin da suke ganin cewa zai taimaka wa ƙasarsu kuma ya kare ƙasarsu. Za su daina dogaro da ƙasar Amerika. Za su daina dogaro da ƙasar Amerika. Kun san da suka faɗi wannan, me ban mamaki? Sai na tuno da ƙasashen Larabawa, wayanda su kuma suka dogara da ƙasar mamaya ɗin. Suka dogara da ƙasar mamaya wajen alatilas yadda ƙasar mamaya take juya su kuma take yin abin da ta ga dama a ƙasar su. Yau sai gashi fa, yanzu fa ƙasar Amerika fa ba fa ƙasar mamaya ce 'yan lelen duniya ba. A da shekarun baya ƙasar mamaya ce 'yan lelen duniya, duk abin da ta ga dama idan ta yi daidai ne, saboda irin ƙarfi da aka bata da irin makamai da aka bata. To yau fa jamhuriyar musulunci ce ta zama 'yan lelen duniya, kuma dole take sawa abu muradinta, kuma dole take sawa a zauna da ita, kuma dole take sawa abu umarninta, kuma ake lallabanta, ba a so ranta ya ɓaci.
Idan ka duba shekara 1, shekara 2, shekara 3 baya fa, ƙasar mamaya ake wannan. Ɓata rai duk inda idan ta ɓata rai fa, sa Netanyahu ake a ɗaki a ba su haƙuri, a ba su kai. Duk wata ƙasa da za ta fito ta zagi ƙasar mamaya farkon yaƙin ƙasar mamaya da Gaza fa, duk wata ƙasa da za ta fito ta zagi ƙasar mamaya fa, to ko kuma American ta fito ta gaya wa Trump, ta gaya wa Netanyahu magana a wannan lokacin, sai an sa shi a ɗaki fa an ba shi haƙuri ko kuma an kira shi a waya, a ce siyasar duniya ce. Yau katsau katsau shugaban ƙasar American yake gaya mai magana, katsau katsau mataimakin shugaban ƙasar Amerika yake gaya mai magana, yana ma ikirarin cewa za mu janye makamanmu, za mu daina taimaka muku, za mu bar ku da ƙasar Iran idan ta ga dama ta yi dugu-dugu da ku. Kuna tunanin da a ce ba ma taimaka muku, yanzu akwai ƙasar kuma a baya? Har kun isa ma ku ɗaga kai ku kalle mu ku gaya mana magana? Yau da babu mu, ƙasar Iran da ba ta shafe ku a doron duniya ba. Wannan fa ƙasar Amerika ce take gaya wa ƙasar mamaya, 'yan lelen duniya kenan, wanda duk duniya babu irinta. To fa yanzu sun fusata, sun ce za su fara kera makamansu domin kare kansu, kuma sannan an tilasta su dole sun daina kai hari Labana. Tun da ƙasar Iran ta ce idan ba a dakatar da ƙasar mamaya ba za ta daina tattauna wannan, da jiya da shekaran jiya da yau shiru kake ji kamar malam ya ci surwa. Kuma wallahi ba dan Allah aka yi ba, saboda makamanta da jiragen yakinta da ƙarfinta yasa ake binta. Kuma a wannan ne ake cewa za a hana ta nukiliya. Kuna ganin za ta haƙura ta ƙi? Yau da a ce ba dan na kare kaina na tsaya wa kaina ba, da yanzu yanda aka mai da Gaza haka za a mai da ƙasata, in ji Iran. Yanda ake so a mai da Labana haka za a mai da ƙasata, in ji Iran. Duk duniya ba wanda ya isa ya hana. Duk duniya, ko Rasha ko China bata isa ta hana a mai da ƙasata kamar yadda aka mai da ƙasar Gaza ba, Palestine ba. Amma saboda ƙarfi na da iya makamai na, yau ni nake sawa a yi, kuma ni nake hanawa, kuma dole in sa a yi ɗin, in ji Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To ga ƙasar mamaya nan yanzu ba ta ita ake ba, ba mai sauraron ta, ba komai, ta ma rasa inda za ta yi. Amma ni a tunanina, da wani makamai za ta yi makaman, da wani kuɗi ko kuma wani tattalin arziki za ta yi makaman? Duk dai wani tattalin arzikin ta an riga an karya mata. Daman kafafarta Turai da ƙasar Amerika, su ma ta kan suke yi. Na rantse da girman Allah, ko yanzu aka bar yaƙin nan, ƙasar mamaya ba inda za ta je. Yanzu da Netanyahu za su fara nema kansu mafita. Kun ga wannan shi yake nuna cewa ka tsaya da kanka domin ka dogara da kanka. Yau ga ƙasar mamaya da ake ganin da ita da Amerika duk ɗaya ne, wata ƙasa ta zo ta karya al'amarin. Kuma fa akwai ƙasashen da su kuma ƙarƙashin ƙasar mamaya suke bi, ƙarƙashin ƙasar mamaya suke bi. Saboda haka ma aka hana su komai, suka sai yanda aka yi da su, su kuma yanzu ina makomarsu? To Allah ya sa mu dace jama'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su idan ba masu shiruwa ba ne. In kuma masu shiruwa ne, Ubangiji Allah da su kan. Akwai yiwuwar a dakatar da shige da fice da kuma dakatar da mutane a cikin gida a babban birnin Haifa na ƙasar mamaya kenan, a daidai lokacin da aka tabbatar da cewa cutar Ebola ta bazu a cikin ƙasar kuma tana nan tana kashe mutane. Duk da ɓoyewa duniya da ake yi, a yanzu haka ƙasar mamaya tana cikin wata masifa na ɓullar sabon cutar Ebola wanda tana nan tana ci gaba da gargazar mutane a babban birnin Haifa da kuma wasu ƙauyuka. Ba a ƙasar mamaya kaɗai cutar Ebola ta ɓulla ba, a yanzu haka ana nan ana baza bincike da kuma gano waɗanda cutar Ebola ta kama su a ƙasar Faransa, wanda ana nan ana tunanin cewa sama da mutum 200 da wasu abubuwa sun mutu, sama da mutum 1,000 kuma da wasu abubuwa an kama su an killace su a babban birnin Faransa da wasu garuruwa. Me yake faruwa ne a Europe? Ko kuma wane tonan asiri ne Allah yake so ya nuna wa'annan mutanen a daidai lokacin da su suka bullo wa'annan cututtukan, wato Ebola da kuma Corona, domin su yi amfani da su akan makiyansu irin Afirka da kuma ƙasar China da dai ƙasashen da suke ganin cewa za su zame musu barazana? Kwatsam kuma a cikin wannan sabuwar shekarar da take ƙoƙarin shigowa ko kuma take ƙoƙarin muke cikin ta a yanzu, sai ga cututtukan suna so su bullo a gurare da dama, wanda ana tunanin cewa kazanta da kuma rashin tsafta ne yake kawo ta, musamman ita Ebola. Bai kamata a ce ta fita a babban birnin ƙasar mamaya ba ko kuma a irin su Faransa ba, saboda su suna ganin cewa su suka kirkire ta, amma suna da abubuwan da suke ganin cewa za su killace ta, kuma da ƙoƙarin turawa a ƙasashen da suke fama da masifa da bala'i wanda suka azaza musu da ƙoƙarin kai musu wannan cututtukan. Kwatsam sai gashi sun harba su wannan guraren, amma Allah riga ya kashe cutar, bata bayyana a wannan guraren ba. Sai ga.
Shi a su ɗin kuma ta bayyana suna ƙoƙarin ɓoyewa duniya, suna ƙoƙarin ɓoyewa jama'a halin da suke ciki. A yanzu haka tana nan tana da gargazar su. A yanzu haka ƙasar mamaya ana neman, ana ƙoƙarin dakatar da wasu garuruwa da shige da fice da kuma kai ziyara a wannan garuruwan. Ba ƙasar mamaya kaɗai ba, a Faransa a yanzu haka ta ɓulla, har ƙasashen Europe suna ƙoƙarin sa wa ƙasar Faransa takunkumin shige da fice da kuma killace ƙasar Faransa da cutar Ebola ta fito kuma take mugun mugun yaɗuwa a cikin gaggawa. Saboda haka Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Kuka kirkira kuma akan ku za ta yi aiki. A ci gaba da addu'a jama'a, kai dai ka riƙe Allah kuma ka tsaya akan gaskiya. Allah ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah yana yakar mutanen nan ta ko ta ina, ta ko ta ina yakar suke yi, amma sun kasa ganewa. Allah yana amfani da bil'adama yana yakar su. Allah yana amfani da tsuntsaye yana yakar su. Allah yana amfani da duk wani salo wanda Allah ya halitta yana yakar su, amma ba sa ganewa. Yau gashi Allah yana yakar su da abin da suka kirkira da kansu domin cutar al'ummar annabi da kuma waɗanda suke ganin za su zame musu barazana nan gaba. To Iran fa ƙarshe ce. A daidai lokacin da suke sake jiki suke ganin cewa Iran ɗin tasu ce, ana ƙoƙarin sulhu kuma suna ƙoƙarin su kawo buƙatar a saki 'yan leƙen asirin ƙasar mamaya da ƙasar Amerika mutum 3,292 wanda Iran ta fara daga waccan zanga-zangan zuwa yaƙin nan da aka yi, wanda ta kama da hannunsu. A daidai wannan lokacin kuma ana cikin cewa saboda duk wannan zanga-zangar da wannan an ce zanga-zanga da wannan sulhun da kuke gani fa ana yi ne saboda su, saboda dai a san yadda za a yi a sake su, kar a sake su, kar a sake su. To yau Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa mutum 3,292 da ta kama fa za ta fara yanke musu hukuncin kisa daga ranar ta yau. A daidai lokacin, saboda ma kar ma ƙasar mamaya ta yi tunanin cewa za a sake su, kar ma munafukan kuma duka wa'annan fa wasu 'yan ƙasar ne, wasu kuma sun samu shigowa daga ƙasashen da Jamhuriyar Musulunci ta yarda da su ne, ta yadda da su ne aka yi amfani da su aka shigo da su wannan ƙasar har suka samu damar su gan yadda za su yi su lalata ƙasar. Wallahi duk duniya ƙasar da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya suka sata a gaba, idan kaga ƙasar nan ta fita a hannun a sharrin su, to Allah ne ya tsaya mata, Allah ne ya tsaya mata. Shi yasa suka gama da Gaddafi, suka gama da Saddam Hussein, suka gama da Umar al-Bashir, suka gama da duk ƙasashen da kuke ganin ana rikice-rikice ana yaƙin nan. Mutum 3,000 ne fa wannan wanda aka kama, wanda ba wai abin da aka kama sun fi ƙarfin 10,000. A'a, sauran za a yanke musu hukuncin shekara 10, shekara 20, shekara 30, wanda su wa'annan ya zama dole sai an kashe su, dole ne sai an musu hukunci, saboda an same su da hannu dumu-dumu da taimakawa ƙasar mamaya, da hannu dumu-dumu da taimakawa ƙasar Amerika don yadda za a yi a lalata ƙasarsu, a kashe danginsu, a kashe yankinsu, a kashe dukiyar ƙasarsu, a kashe dubun dubatan jama'a. Ya ilahi alamina, wa'annan mutanen me ya amfani su a doron duniya? Me ya amfanin su a doron duniya? Ai ba su da wani amfani sai kisa. To a daidai lokacin da suke sa ran za a yi zanga, za a yi sulhu, za a zauna lafiya, za mu zama ɗaya mu da ku, a daidai wannan lokacin kuma yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta fara yanke musu hukuncin kisa a cikin gaggawa. Allah ya kare mana ce Jamhuriyar Musulunci ba su da amfani. Duk munafiki da azzalumi bai da amfani illa iyaka a yanke masa wuya kawai.
Yawa, to har ila idan muka koma dai cikin Najeriya, za mu ga cewa a yau wato wannan jarida mai suna Fitila Hausa News ta ruwaito cewa rundunar 'yan sanda a Najeriya ta musanta zargin wucewar 'yan ta'adda gaban idon jami'anta da ke yawo a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Hukumar ta ce ba gaskiya ba ne waɗannan mahaya babura masu bindigu da ake gani jami'an tsaro, wato jami'an tsaron sa-kai ne suka wuce, har jami'in ɗan sanda na ɗaga musu hannu, ba 'yan bindiga ba ne, cewar rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Shin menene ra'ayinku? A kafin mu wuce wannan guri zuwa rahoto na gaba, abin da yake faruwa shine mun kawo muku a wannan shafi wani ɗan ƙaramin update inda muka ce muku yaran Bello Turji wato za su je kai farmaki, za su je kai hari a nan Najeriya. To wannan kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, idan kuka duba da kyau ga wasu mashina nan mutane suna kai, ga kuma wani mai kaya tabbar tabbare. To watan wannan ɗaya ne daga cikin jami'an 'yan sanda Na Najeriya, wato ɗaya daga cikin iko na Najeriya. Inda a faifan bidiyon kowa riga ya ga cewa ga nan lallai mutane ne akan babura su da yawa, kuma yanayin yadda suka hau mashin ɗin kuwa san cewa jami'ai wanda suka shafi gwamnati ko ma wani irin jami'ai ne ba sa irin wannan yanayin hawan. Sannan kuma a jikin bidiyon murya ta fita cewa wani yana kiran cewa lallai ga su nan 'yan ta'adda ne. To amma duk da haka su dai jami'an 'yan sanda sun fito sun ƙaryata cewa wai waɗannan mutanen da ake gani kan babura wai ba 'yan ta'adda ba ne, jami'an sa kai ne. An ce jami'an sa kai ne, wato waɗanda gwamnati ta san da zamansu wajen kawo wato ɗauki da kuma taimakawa jami'an tsaro wajen ganin an magance matsalar tsaro a Najeriya. To su ake kira da 'yan sa kai, waɗanda su ba wai ainihin hukuma ba ne da aka ɗauke su na musamman, amma dai gwamnati ta san da zaman su kuma ta ba su lasisin wasu bindigogi da su riƙe su riƙa amfani da su. To wannan kenan. Shi kuma Mubaraki TV akan wani al'amari abin da ya ce, waɗannan hotuna kaɗai sun isa su bayyana maka a wani hali talakawan wato ƙasar nan, wato talakan ƙasar nan yake ciki. Ga abu ƙuru-ƙuru ana gani, amma kuma ga abin da aka ce a kai. To Allah kyauta. Idan kuma muka dawo jaridan Our Right, ita ta kawo cikakken bayanin abin da 'yan sandan suka rubuta, inda suka ce rundunar 'yan sandan Nijeriya NP, wato NPF, ta ƙaryata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ake zargin wani jami'in ɗan sanda wato da hulɗa da 'yan bindiga a jihar Katsina. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ya fitar, wato CSP ga nan Aniti Okokon, ya fitar da wato ya fitar a ranar 24 ga wannan wata na Yuni shekara ta 2026, yana mai bayyana cewa mutanen da aka gani a cikin bidiyon da ake yaɗawa na cewa 'yan ta'adda ne, ya ce to ba 'yan bindiga ba ne, ma'ana ba 'yan ta'addan ba ne. Ya ce illa mambobin ƙungiyar Vigilante Group of Nigeria, wato BGN, wato 'yan sa kai wanda suke taimakawa jami'an tsaro wajen gudanar da harkan kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Ya ce to wai su ne da kuma mafarauta masu rijista da ake tare da jami'an tsaro, wato waɗannan 'yan bijilanti ne da ke aiki tare da jami'an tsaro wajen yaƙi da miyagun laifuka a ƙananan hukumomi wanda suka shafi Musawa da Matazu na jihar Katsina. Sanarwar ta ce bidiyon ya nuna wata alaƙa tsakanin jami'an da ɗan sanda da masu aikin sa-kai na tsaro yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa wani yanki domin gudanar da aikin tsaro. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa zarge-zargen da ake yi ko ake yaɗawa ba gaskiya ba ne, kuma an yi su ne domin yaudarar jama'a da kuma rage amincewa da hukumomin tsaro. 'Yan sanda sun buƙaci jama'a da su yi watsi da irin waɗannan rahotanni marasa tushe tare da dogaro da bayanan da hukumomin gwamnati da rundunar 'yan sanda wato ke fitarwa a hukumance. Haka kuma rundunar ta gargaɗi masu yaɗa labaran ƙarya da ka iya haddasa tashin hankali ko kawo cikas ga ayyukan tsaro da su daina, tana mai cewa za a iya ɗaukar matakin doka a kansu To dama ai a nan suka fi ƙwari. Idan talakawa sun zo sun bayyana abin da suka fahimta na gaskiya, shi kenan an iya zare ido. Su kan talakawa an san duk inda suke, za a je a fito da mutum a ɗauki mataki a kan shi. Shi ko ɗan ta'adda da zai hau TikTok, ya yi Facebook da YouTube da sauransu, shi kan har yanzu ba a san inda yake ba. Najeriya kenan, Allah ya kyauta. A rundunar ta sake jaddada ƙudurinta na ci gaba da aiki tare da ƙungiyoyin tsaro na al'umma da sauran masu ruwa da tsaki domin kare rawuka, ko in ce rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da yaƙi da laifuka a faɗin ƙasar nan, wato ta Najeriya. To a taƙaice dai wannan shine bayanin da muka samu dangane da wannan bidiyo da ake yaɗawa a kafan sada zumunta. To amma dai dole ne wannan abun ga duk mai hankali ya ji bai gamsu da maganar da ita wannan hukuma ta fitar ba. Duba da cewa akwai zarge-zarge da yawa da ya kamata mutum ya duba a cikin bidiyon. Amma dai muna fatan ko ma menene, Allah ya mana maganin 'yan ta'adda a Najeriya, ya kuma mana maganin ta'addanci, ya kawo mana sauƙi, ko kuma mu ce ya kawo mana ƙarshen duk abin da ke damun mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya ba mu shugabanni na ƙwarai masu tsoron Allah wanda za su yi aiki kamar yadda ya dace. A da mun so bidiyon ya fi haka, muna son mu kawo wasu rahotanni a cikin ƙasar Nijar. To amma kuma bidiyon zai iya yin tsayi sosai. Haka za mu dakata a nan, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Duk sauran rahotanni da mu kawo muku shi a nan ba, insha Allah za mu kawo muku shi. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da sharing, a mana liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a sashen sharhi, wato a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.